Yawwa, duk barayi ne yaran nan. Ka ba da 1000 baka awara guda uku, an shiga wannan matsin ne duk ba.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine, shin ina mata masu sana'ar oda? Ka yi oda, ku yi oda, ta yi oda, irin su awara, gurasa da sauran irin waɗannan ababai dai da ake sayarwa. To fa jifa ya zo kanku. Shi da wannan bawan Allah ya bayyana cewa wata yarinya ce ta yi masa mangariban arna, inda ya yarda da ita yake tura mata kuɗi na oda, amma sai ya zo ya karɓi odan sai ya ga gaba ɗaya abun bai wuce sa shi a hanci ba. Wanda dalilin nan ne ya saka ya fito fa bainan nasu ya tona wa masu yin oda asiri. Sannan kuma ashe ma ba shi shi kaɗai ba ne yake shan wannan wahala, har da al'umma. Masu awara da masu yin oda fa a halin yanzu wani ɗan TikTok ya yi musu wankin babban bargo, inda ya ce ba sa kyautawa, ba sa adalci a odan da suke yi. Yarinya za ta zo ta dame ka da sai ka yi oda, amma in ka je ka siyi odan ka buɗe, za ka ga gaba ɗaya in awara ne bai wuce a saka maka awara guda biyu ko uku ba a ₦1,000 ko kuma 1,500, kai har ma 2,000. Wanda hakan ne ya saka mutane da dama suka ce lalle wannan bawan Allah ya yi maganar hankali, saboda kowa na fama da wannan matsala ta masu sayar da kayan oda. Lalle wannan ɗan TikTok bai ji daɗin abubuwan da 'yan oda suke ba, musamman 'yan mata wanda suke yaudarar mutane. Sai ka zo ka yi oda sai a saka maka abu kaɗan. Inda ya ce kwata-kwata baya jin daɗin haka, saboda haka ma matar da yake oda a gunta to wallahi zai koma dole ta biya shi kuɗaɗensa, saboda ta cuce shi, tana ba shi abun da bai kai darajar kuɗinsa ba. Inda daga bisani kuma da muka leƙa comment section, mutane da dama sun bi goyon bayan wannan bawan Allah saboda ya yi maganan gaskiya. Da yawa mutane sun faɗa, wato sun yi falling victim akan wannan matsala da ake fama da shi na 'yan matanmu na nan wanda suke harkan oda, sai ka siyi abu sai ka ga saɓanin abun da ka siya.
Ai kan wata yarinya ta ƙara saƙon wani abu place oda ta nan dan siya. Yawwa, duk barayi ne yaran nan. Ka ba da 1000 baka awara guda uku, an shiga wannan matsin ne duk ba su suke sa mutane a masifa ba. Ni na gama, ba wata yarinya ta ƙara siyo abu wai ta saƙon place oda siya, ban ƙara siya ba, ban ƙara ba. Dan bura uba ƙarai.
A wata awara ɗan iska awara.
Baki na ma tsami yake wallahi. Kuma 1000 ba gara je gurin lantana mai wannan ban.
Wallahi ka karɓa wannan kasko guda wallahi. Wallahi barayi ne. Maka wahalar kuɗi da kake kai yanzu ma kuɗin da wahala ba kake samun kuɗaɗen.
Amma ta damun da kuɗi na mu daina magana wallahi. Allah ta damun da kuɗi na mu daina magana. Ba komai da ba san da nake yi ba.
Shine.
Kawai ya ce kana kula yan banyan yara kawai.
Ƙarya ce.
Amma kin gani kawai ki sako.
To bari mu leƙa comment section mu ga me dai me aka tattauna. Inda Mino ta ce, kwaɗayinka ne ya kai ka. Kana daga nan kuma sai AI Yunus ya ce, what I ordered versus what I got. A gaskiya what I ordered kam. Sai daga nan It's Hashim ya ce, na true o. Sai daga nan kuma Usman SMB SSB ya ce, faɗa musu gaskiya bro. Sai daga nan kuma Kinson ya ce, gaskiya wakilce mu, ni ma abun yana ban haushi. Sai daga nan kuma I am Nobeli ya ce, na rantse haka wata hegiya ta sa na sai gurasa 2000K, 2000 naira pack ɗaya kuma guda uku ce. Kai a ciki, kawai a ciki, shegiya ɗiyar Yahaya Bello. To babbar magana. Sai daga nan kuma Ahmed Baba Inna ya ce, e pen am. Sai daga nan kuma Man Chama NG ya ce, Allah ya saka mana dai. Kana daga nan kuma ɗan Abba ya ce, to wace wayar ya sa o ta wace wayar ya sa oda. To wannan dai su ne kaɗan daga cikin comment section ɗin kenan da muka duba muka karanto. To da fatan dai Allah ya sa matan da suke yin oda su gyara sana'arsu. Ba iki sana'a ba, amma me sai kin yi da cuta? Saboda ancestors ko kuma ce magabata sun gaya mana cewa ba arziki da zamba, ba arziki da cuta, ba arziki da munafurci da backstabbing, ba a arziki da wannan. Ku gyara sana'anku sai Allah ya taimake ku ku yi arziki. In kuma kika ci gaba da ba da gurasa a ₦2,000 ki ba da guda uku, to za ki ƙare ke ma a gurasa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mini following, liking, comment da share. Na gode.